Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Kenan. Sai na dawo.
A'a, sai ka dawo ina? Naga kana ɗaukar hanyar waje. Ina za ka?
Mutane na ta jira na mana tun ɗazu a waje.
A'a, ai yau ba fita.
To ba inda zani kamar yaya ba inda zani.
A'a, ba inda za ka je yau kan za ka huta kama gida. Karatun da ka yi musu shekara da shekaru kan dai yau dai kam dai sa ɗaga maka ƙafa gaskiya.
Amma dai kin san suna nan suna zaune suna jira na ko?
In sun gama jiran ka kowa in yana da abin yi sai ya tashi ya je ya yi. Yau dai hutun rana ɗaya su ma sa huta. Kullum ana ɗaukar karatu. Ɗan huta dai. Yau kan ba inda za a gaskiya.
To zauna mu yi karatun tare da ke.
Karatu? To ai ni nan ne yanzu ban shirya yin karatu ba ni a yanzu haka. Ni soyayya ce ta kare da hutawa da zaman yanci, zaman walwala da jin daɗi. Ni shi ikari. In dai karatun ba zan yi ba zan yi shi ba dai gaskiya.
Yana da halin mutanen daca.
Washaro da tabbat, sharaɗan toba, anadam, etela dama, alama ba, abza abin ne ne,
Yana da halin mutanen daca.
Kai wani ana karatu kai kuma kana waƙa.
wanne ya to,
Na she karatu ne?
Wanne ya to,
To amma kuma waƙa da kake ya ɗauke mana hankali take ko?
A to ni ma ɗauke mu hankali kuke. Waƙar da nake ni ma ɗauke mu hankali take.
wanne ya to,
To yanzu dai abin da za a yanzu ka je ka fito mana da malam ko?
ai malam, wanne ya to, mai malam ya ce mana wajen
Yana da halin mutanen daca.
Kaga ya shiga ya fito mana da malam.
me ka ce?
Ya shiga ya fito da malam mu dora karatu.
Kai malam, kai kake shiga gidan malam, ka shiga ka fito mana da malam.
Ba zan shiga ba.
Me yake cewa?
Ba zan shiga ba.
Wai ba zai shiga ba.
War ka shiga mana, sai dinga daga kira kamar yaro.
Dama kana shan taba.
Washaro da taubat.
Dama kana shan taba sai na faɗa wa malam na rantsi da Allah kana shan taba.
Me ka ce?
To kuma kai abin da kake ba gwara ma mai shan taba ba.
Me nake yi?
Yana karatu kai kuma kana waƙa.
To ina waƙa kowanne zaman shi daban.
Washaro da taubati,
To ai waƙa haramun ce.
Me Hausa suka ce taɓa kiɗi taɓa karatu ba a faɗa.
sharaɗan tuba, annadam, nadama.
Amma kuma a makarantar?
To amma makarantar za ka yi taɓa kiɗa taɓa karatu.
To ka gani?
Ina malamin yake? Ina malamin yake?
A'a.
Wannan littafin ni ba shi nake karantawa ba ai ko ka bani shi. Ni na wuce wannan littafin a tuntuni.
Wanne kake karantawa?
Ina ruwanka da wannan nake karantawa?
A daga magana cibi sai ya zama
Ina ruwanka? To ba ruwanka da wannan nake karantawa.
ka kira mana malam.
Ka karanta ba zan kira shi ba.
Ka dinga gaya min abin da suke faɗa, ba na ji.
Kira mana malam.
Wai ba zai je ya fito da malam ba, duk abin da za a yi ba zai fito da shi.
Ka gaya masa kai ya zage ni, idan ya zage ni za a samu matsala.
To kana ji.
Da kai da wa zaka samu matsala? Da kai da wa zaka samu matsala? Ni zaka samu matsala da ni?
Washaro da taubati.
Ya fa fi ka gaskiya fa, ya
Da ni zaka samu matsala? Da ni zaka samu matsala?
Ni za ka doka,
fa fi ka gaskiya.
An da ke ka.
ni ka doka.
An da ke ka.
Kaga.
Dan Allah ka bari nan makaranta ne ba filin
Ya fi ka gaskiya.
Idan ya je ya yi shaye-shayensa sai ya zo nan ya dinga mana
dambe ba ne ba.
Ai ba ga
faɗa.
Makaranta ce ba filin dambe ba ne.
sigari ba? Ba ga sigari ba? Ba ka da buta ba?
A'a, a'a,
Ka ga kai da wannan?
Washaro da
a'a,
Sai na nuna malam wannan.
taubati.
a'a, makaranta ce,
Sharaɗan
Allah sai na nuna malam wannan.
makaranta ce. In ka rufa wani asiri Allah zai rufa ma naka.
Kaga kai kake nema ka kawo mana fitina a makarantar
Shikenan.
abokina,
nan.
Na yadda da maganar ka.
abokina, ne fa karatun nan gaba ɗaya na fara gajiya. Kuma malam ya ƙi ya fito.
Laifin wannan ne.
Ku gaya masa ku ce ya je ya kira shi.
Shi malam bai san muna nan ba.
Ka je ka kira mana malam.
To ni zan je in kira malam fa.
To, malam, ya dai ana dai zaune lafiya ko?
Hajiya. Alhamdulillah.
Ba komai.
Eh, babu komai. Eh, tana iya ƙoƙarinta.
To, kaga yarinya ce, duk abin da za ta yi dai a bi ta a sannu.
To.
Ko wani abin aka gani wanda bai yi ma rai daɗi ba, kada a ce za a yi faɗa. Abu a hankali in Allah da a hankali tana fahimtar ka, sai ka ga an samu yadda ake so.
Ba laifi.
Ka ji ko? Ka a ce za a tashi fa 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 sai ta tsorata.
Eh.
Da abin da za ta yi sai ka ga tana tsoron ka, kuma ana tsoro ka ga ai babu zaman lafiya.
Eh.
Ko ba haka ba?
Ba laifi ai.
Yawwa, a dinga kula.
Eh, tana iya ƙoƙari tana kyautatawa.
Yawwa, to ba damuwa, Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin.
Allah ya zaunar da ku lafiya. Allah sa kuma abokiyar arzikin ka ce.
Amin.
Yawwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Me haka? Amma yana da kyau ki san cewar sallama nake miki. Kuma sallaman nan ba wani abu bace illa ina miki addu'a ne, roƙa miki Allah nake gafara.
Kaga malam, ni fa ba ku jahila bace ba fa. Ba sai ka gaya min cewa sallama tana da muhimmanci ba. Niyyar amsa ne kawai ban yi ba.
To me zafi da ba za a amsa sallama ba?
Ka tambayi tambayar da kai mu.
Wannan kin gani na san da su, amma ni tun kan ki zo gidan nan ba ruwa ba na sauraron wa'annan abubuwa. Amma ba zan hana ki kalla ba tun da kayan ki kika zo. Amma dai ya kamata idan ne sallama ki san cewar sallama ne miki amsa.
Naji, malam. Wato wa'azin naka baka gaji ba kenan wanda kai a waje shine ni nan ka zo za ka yi mun ko? Ni na yi tunanin idan aka gama kuma a waje kuma sai ya kasance in an shigo cikin gida hutawa za a yi. Ashe baka gajiya, ko da ke kai fa na lura baka gajiya. Baka gajiya.
To ai ba za mu gaji da faɗar Allah ba.
To sa himma kai ta yi.
Amma yanzu kina ganin cewa tarbiyya ce a matsayina na mijinki a ce kina faɗa min wannan maganganun?
Na yi. Ra'ayina ne ya bani in yi haka. Kaga malam, ni ma fa ina da ilimin nan daidai gwargwado. Kamar yadda kake zuba ɗalibai kake koya musu haka ni ma ina da damar da zan iya zuba su in koya musu. Ko dan kaga ban zuba su na yi na koya musu ba ne. Ba aka kawo min wani kauli da ba da ban san da hakan ba ne ba. Ai ya kamata ki amsa sallama ai me duk da shekara da shekaru ban san da hakan din ba sai yanzu zaka zo ka koya mini ka gaya mini. A gwani gwani dan zarga. Sai ka ci gaba tunda na ga baka gajiya. Bara in na shigo ko kuma ka daɗa fitowa ka ci gaba da yi. Haba, ni wannan aure ni ban ga amfaninsa ba. Yar fita a yi ɗan sha ɗan askirim ɗin nan ma ni tun da na shigo cikin gidan nan ni a labari ma ban ji ma ana mun ba. Irin ɗan labarin na ma da ake yi wa mata kwantar musu da hankali ni ban ji ana mun ba. Sai dai kullum Allah ya ce annabi ya ce. To na ji tunda dai ina sallah ko ma menene ma ai zai zo da sauƙi. Ba Allah zai shirya. Naji. Wani. Haba. Shi bakinsa ko gajiya ma baya shi yasa dibi dibi sai ya ke kamar abinci ne. Dama ita magana abin da ɗin abinci take, ƙarar da abincin ciki take. In ma ka zo ma yanzu ka tambaye ni an jima in baka abincin ban da shi. To ni na yi nan.
Ina zaki?
To tambaya ta kake ina za ni? Gida za ni.
Gida? Kin tambaye ni zaki je gida ne?
Au sai na tambaye ka? Wannan tunani kake sai na tambaye ka?
To kina fita ƙofar nan wuta zaki kika fada.
Au haba wuta ka hura? Akan wangana wai ina fita yaki zan zaki fada zaki wuta zaki shiga.
Sai tafi, ai ga kina da.
Tafiya zan yi ai, da kai ka sa ni in fita? Ko tambaye ka ne? Ni ba na son ma abin da mutum ma da ba a sa shi a cikin sabga ba ma yake ka shiga.
Ba zaman auren ke a gidan nan ba.
Au to dan zaman aure nake yi kuma to shi wanda nake auren nasa kuma ya ɓata rai na ga zan fice. Sai yaya. Ko Allah da Annabi ne za a gaya ni? Ake tunanin ban san su ba ake gaya. Yi? Jawo ka fassara. Ya kai shiru. Ci gaba ma.
To Sa'idu wannan lamari dai ko aro suka sha ne. Sa'idu haka yake da rashin wannan nutsuwa da wannan yarinyar ashe da man hijabin da sharbin na aura kenan. Subhanallah.
To haka auren yake ake zuwa ana ta damuna ne aure ne aure. To abin da ya sa na tsaida ka.
Eh,
A san yanayi na rayuwa akwai maganar da ba za ka iya riƙe ta a cikin ka ba, dole sai ka fidda.
gaskiya ne.
Wato Huwaila tana da taurin kai.
Eh. Wala?
Ƙwarai kuwa.
Wallahi na ɗauka ta daina. Da ba na san tana da tsinannen girman kai da kafaffan taurin kai. Na sani, na sani, amma na ɗauka ta daina.
To akwai dai tana nan dai da sauƙi.
To ka ƙyale ni, zan je in ɗau mataki akan ta, zan mata shagen duka.
Kai, ni za ka iya duka na kenan.
A kai ban da ke kawa.
To baka da hankali kuma ita me ya haɗa ka da dukanta? Yanzu ma da na faɗa maka ba wai na faɗa maka ba ne ka je ka same ta kai mata magana.
To,
Eh, kai mata addu'a a matsayinta na ɗan na ƴar uwarka. Ni ba wai ƙararta na kawo wurinka ba.
to shi kenan.
Kuma in ka je ka dake ta kaza ka dake ni kenan.
A ba zan da ke kawa.
To kuma sai ka daka min mata?
To Allah ya shirye ta.
Amin. A abin da za ka ce kenan.
Allah ya karɓi aikin malam gabaki ɗaya, gaba ɗaya Allah ya karɓi aikinka.
Kai, subhanallah, subhanallah. Kai, ni fa ba annabi ba ne fa.
To.
Me yasa kake faɗa gaba ɗaya aiki na Allah karɓa? A an ce maka ni kenan kawai ko ni ma'asumi ne ko annabi ne ni?
Ya ga malam daga karatu ne sai sallah. Na ga baka komai daga kullum kana nan.
Eh, eh, na yadda, amma dai wannan addu'ar taka ne ka rage ta. Ba duka aiki gaba ɗaya ake roƙon Allah ya karɓa ba.
To shi kenan malam.
Yawwa, ha ma'asumi ne ni?
Ba shi ba ne.
To je ka.
To Allah ya baka haƙuri.
Ƙawa.
Ƙawata, kin ga yadda kika yi kyau?
Kwana biyu.
Da dukkan alamu kina jin daɗin gidan nan.
Kin ji ba. Allah.
To ba ni sirrin ya zaman gidan yake.
Yanzu ko na gaya miki akasin yadda kike tunani ba za ki yadda ba, amma ni da yake kin san an ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo.
Ban gane ba.
Kamar yadda na gaya miki, kin san Hausa ce cikin Hausa, Bahaushe shi yake gane Hausa.
A'a, kin ga ƙawata, fahimtar da ni me yake faruwa.
Wallahi ƙawata bari ke dai kawai tun da na yi auren nan. Yanzu da yawan ku ƙawaye na gani kuke kamar irin na shiga cikin hutu, na shiga jin daɗi. Amma gaskiya ba haka ba ne ba, saboda mijin da na aura ba irin mijin da nake buƙata ba ne ba wallahi. Gaba ɗayansa babu wani jin daɗi a tare da shi, babu wani jin daɗin rayuwar duniya. Shi dai kawai dai ko da yaushe karatu, ai za shi wa'azi, ai za shi me, ai me. Eh hakan ɗin ba aibu ba ne, amma abin ya yi yawa, ya yi yawa, baya bani hakkina kwata-kwata. Ko da yaushe shi ɓangarensa gashi inda ya sa gaba. Kuma ya ce yana son zai yi aure.
Haba ƙawata. Zamaninmu na yanzu ki samu miji kamar mai gidanki amma ki zauna kina kushe shi? Gaskiya bai dace ba.
Ba za ki gane.
Malami ne fa, wa ku zai ki malami?
To wannan magana taki mai harshen damo kike yi.
Kamar ya?
Ko yaya ne ne fahimtar da ni?
To dai na ga duk macen da ta samu miji kamar naki, fi sabilillah ita fa ta gama morewa a rayuwa.
Ok. Na tuna fa. Na tuna tare muka zo. Ya kasance ya ɗauke ni ya barki.
To ai wallahi da a ce miki ni ya aura a cikin gidan nan ko? Ki bari kawai.
Allah sarki, to ani in dai wannan zaman ne ko ni tsaf zan iya bar miki. Tsaf zan iya bar miki. Ina ji ina gani ina ji a ran nawa amma zan iya bar miki.
Kin ga mai da wukar ni ba da faɗa na zo ba.
Ba magana ne na in mai da wukar ba, amma in ba gurbi me zai kawo gurbi? Ba gurbi me ya kawo gurbi?
To menene abin aibu dan na yabi mijinki ƙawata?
A'a na gaya miki babu aibu. Babu aibu.
Ke ɗin banza! Wala ke ɗin banza! Idan kika kuskura kin san Allah, kin san Allah idan kika kuskura wannan auren na ki karɓa auren da malam na rantsi girman Allah ranki in yi miliyan 100 sai ya ɓaci. Ana nuna miki annabi kina rufe ido?
Gaskiya wallahi ba na son dan na gaji da shi.
Okay, ba kya san shi. Ba kya san shi. Ni ke kalle ni, kalle ni. Ni ke kallo kice ba kya san shi? Ni ke kallo kice ba kya san shi? To shikenan ba kya san shi ko? Waila ba kya san shi. Duk garin nan idan akwai wanda ya fi malam ɗin ki je ki nemo ki zo ki aura. Ke kin san yadda aka yi yadda muke da malam ɗin kafin ya so ki? Wane tudu na bi wane gangare na bi kin san yadda aka yi har malam ɗin ya so ki? Shine za an zo an kawo ki nan shine kike rashin mutunci, abin da kika ga dama shi kike yi.
Ko saboda ke baki da na gaba, ke kika yaya kanki ko? To ba ke kika yaya kanki ba, ba ke kika haifi kanki ba, kina da na gaba. Ni kike wela wela, in ban ɗauke ki tafi ba shege nake.
Ni kawai yaya na ce maka na gaji.
Kin gaji ko? Ko zaki da ke ni ne? Da ni da ki a waye gaba da wani? Waye gaba da wani? Waye waye gaba da wani?
Ya iyaye wallahi kai ne.
Ni ne ko? To abin da na faɗa miki kina ji ko ba kiya ji? Waila waila, kin san Allah idan kika ce za ki rabu da malam ko ba ni ba ke, ba ni ba ke, ba wanda isa kuma ya haɗa da ke. Saboda na lura duk darajar da malam ke gana da ita da mutunci da kusancin da yake tsakanin da shi, kina nema ki ɓarar da shi. To da ki raba ni da malam gara in rabu da ke, gara in rabu da ke, ba abin da za ki tsina namu. Kullum a wannan ke jiya da kika san ba a gidan mu aka goya ki ba. Tun da kika tafi bodin ɗin nan kika dawo gabaki ɗaya halayenki ta canza. To idan ma za ta canza ki tashi. Na gaya miki gaskiya, an baka ba na rantsi da girman Allah ranki zai riƙa ɓaci. Kina tauna min ni kike tauna cinga? Ni ke ciro shi. Ciro shi.
To na daina.
Ki turo shi. Ba ki cire shi ba. Ashe ƙaramin mara kunya ce ke da an na dalla miki mari sai kin ga taurari wallahi. Kina da abinci? Biki dafa ba? Allah ya saki dafa.
Karatun ake ta yi ne. Sannu. Ai ashe al'amarin naka da mun na yi a nan gida ina kana yi min sumumumumu kamar ma baka yin magana, wato shine ka ebi zance na da ni da kai ka kai wajen yayana kenan. Al'amarin naka har ya fara kaiwa ga haka kenan. Ba za ka iya bari mu cinye tsakanin ni da kai da daɗi ba daɗi ba. Shine ka sa himma ka je ka gaya masa. Ba ka mai bakin magana.
Wala, wai kin san cewar rashin tarbiyya ta magana ga miji yana sa mace ta faɗa wuta ko? Me yasa kowane lokaci ke zuwa kina mun magana kamar kin haife ni ko kuma a'a ne kika ɗauko kika kawo gidan nan nake zaman ki?
Kowa da haƙƙinsa. Na ne ni na ga ana mun shige.
Babu. Kina ganin hakan daidai ne ki ci gaba.
Daidan kenan. Mu zuba da ni da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To na wace irin masifa na je na kawo gidan nan ne? Sai da Hajiya ta ce min ga wasu zaɓin ta, na ce ga zaɓi na. Shi yasa wani lokacin iyaye ko shawara suka ba ka ɗauka. Shi ke.
Da kika zo kike min ƙoƙarin yi min iko, wai gidanki ne ko kwa gidana?
Haba Huwaila, bai kamata a ce kin saki kiɗa yana tashi duk ki da mutanen unguwa sannan ki zo kina tiƙarwa a gidan mijinki ba.
Awwo, to sannu. To ai wannan gida da kike gani sunansa gidan yanci. Gidan yanci, gidan awata ya gidan nishaɗi. Ki fatan ke ma Allah ya baki naki.
Ko da gidan yanci ne,
Kin ga wai ke me ya kaki ne ma gidan nan ne? Wai abin da i kawo ki mu gaisa ne ko ko sa ido da munafunci da gulma da ki iba ki je ki faɗa? Gaya min.
Dole ne ko kina so ko ba kya so, dole ne a matsayina na ƴar uwarki in faɗa miki gaskiya.
To sannu.
Ya za a ce mu zuba ido kina irin wannan abun? Bai dace ba.
Kin ga malama, idan wa'azi kika zo ki yi min a cikin gidana, ga hanya, ba ni na kira ki ba. Ballantana ki zo ki takura min. Ga hanya.
Ni kike kora gidanki?
Ke nake kora.
Babu komai. Amma na san wata rana dole za ki zo ki nadama kuma za ki ce na faɗa miki gaskiya.
Daga baya kenan. Da Allah malama yi gaba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Subhanallah. Amma wai ke isa baki san muhimmancin sallama ba ne ke? Duk sanda za a zo a miki sallama kamar shedaniya ba za ki yi mutane magana ba.
Har yanzu na gaya maka, baka gane maganar da nake gaya maka kullum. Na gaya maka ni idan ina gin bana buƙatar abin da zai zo ya wuce min gaba fa. Bana so, amma ka ki ka ɗauka. Ban san yaushe za ka ɗauki wannan huɗubar ba.
Yawa a gidan Malam Badamasi ake wannan rawar. Ake wannan shaidanci a cikin gidan nan. Malami mai sanin Allah. Ashe dama akuya aka rufe, kura muka rufe da fata akuya aka ɗauko ki aka kawo mana ke?
Allah mama ku ya haƙuri.
Ya ban shiru kan da make ki. Yanzu abin da ya kamata ki yi kenan a cikin gidan nan? To yau ina Badamasi yake zo ya ga zaɓen da ya yi. Ya ce ai ya ga alama. To ga alaman nan. Yau a cikin gidansa ake wannan tashi rawa. Yanzu da haka shine zaki haihu ƴaƴanki su koyi wannan rawan bungalo? Iya? A cikin gidan nan? Kai, kin bani kunya.
Wallahi kin ban kunya. Ko da yake dama babu mamaki. Ba mamaki. Ba zan yi mamaki ba saboda baki da tarbiyya. Munafunci kike yi, munafuka ce ki. Ki riƙe tarbi da wani hijabi wai kamar da gaske wai ke ta Allah ce. Kin cuci hijabi. Wallahi tallahi kin cuci hijabi. Hijabi ba zai yafe miki ba. Wannan abin da kike yi, kina mata aure. Kina mata aure. Kin cuso a cuci. Dama ba ashe ba gashi ne da ke ba. Ƙaryar banza ce. Duk abin da ya ruɗe shi kenan. Kin turo wani abu a bayan ki haka. Kin yi ƙari. Ke ga Indiya. Munafukan banza, munafukan wofi. To za ki tafi gidanku. Ba dai gidan nan ba. An gama. An gama.
Allah mama ku ya.
Babu wani dan Allah in yi haƙuri. Ai babu zaci haƙuri. Ai ido na ne ya gane min. Kuma ni dama can baki kwanta min ba. Ko da farko ma da ya zaɓa ni baki kwanta min a rai ba. Wacce na ce ya zaɓa bai zaɓe ta ba. Da rabon dai zaki zo ki mana wannan wulaƙancin a cikin gidan nan. Munafukan banza, munafukan wofi. Za ki tattara babba da ƙaramin ki kaf ki koma gidanku. Ya za a yi haka? Da sanin ka ake wannan abu a cikin gidanka? In taka da ƙafata in je in samu yarinya tana zuba rawa. Ta kunna ƙasar irin rawan disco ake ce masa ko menene? Gida irin naka, gidan malami. A ce tana wannan rawa, tana wannan irin girgiza. Na yi ta sallama ma bata saurare ni ba tukuna, sai daga baya hankalinta ya dawo sannan ta san cewa ina sallama a gidan nan. To ba zai yiwu ba.
Hajiya, ni babu abin da take.
Ka gani dai dakata ka ji. Ko ta ne maka ko ba ta maka, waila wannan matar ba matarka ba ce. Waila ba matar zaman a gidanka ba ce. Saboda haka za ta zo ta haifi 'ya'ya, tarbiyyar ta za su bi. Abinda take yi ɗin nan shi za ta koya wa 'ya'yanta, kuma yadda ake alfahari da kai a cikin garin nan. A ce ka samu 'ya'ya irin wa'annan ba zai mana daɗi ba. Don haka ba zai taɓa yiwuwa ba tun wuri.
Tunda da kanki kika gani da idonki kika gani, ba zan Musa miki ba.
A to. Ƙuryanin ƙuryanin haka na gani, da idan nan nawa na gani. To don haka ka sallame ta. Ka sallame ta, wannan ba matar zama ba ce.
Hajiya, Allah ya halatta saki.
Ƙwarai da gaske.
Amma kuma yana cikin abubuwan da ba a so a yi.
Eh, duk na san wannan. Tun ba a haife ka ba na san shi. Don haka ina dai gaya maka, ina shaida maka. Ni na ba da umarni na baka. Ba shawara nake baka ba. Umarni na baka, kai maza maza ka gaggauta rabuwa da ita.
To.
Ba matarka ba ce.
To.
Dan ban ga kyan wuri a kunna ba. Ban ga yadda za a zauna gidan malami irinka yadda mutane suke ganin ka da mutunci da daraja. Sannan a ce wannan yarinya in ban da munafunci da ta yaudare ka. Ta zo simi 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 da wani burme mai hijabinta. Tana wani jan carbi, ta ƙi ta ɗaga ido ma ta kalli kowa. Ashe abu ne a ƙasa a lulluɓe. Ba mu sani ba, to ba zai yiwu ba. A sake wa gyambo kafa. Eh, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka rabu da ita kawai. Ehe, na gaya maka. A'a, ina yarinya ba tarbiya? Ba tarbiya? Ban ji daɗin wannan abu ba.
Sa'idu,
Na baba.
ka ga abin da idona ya gani kuwa a gidan malam? Ashe dama Huwaila yarinyar banza ce? Ashe yarinya ce mara da'a, mara tarbiyya? Wannan sumi-sumi ɗin da take ta kama tarbi ta riƙe tana yawo da hijabi, ashe na banza ne? Zuwa ne na same ta tana cashe rawa a falon malam.
Inna
Rawa ne sallama ne sallama kafin ta ansa da kyar tukuna sannan hankalinta ya juyo ta gani ce. Ka gani? Rawa da shegantaka iri-iri a gidan malam ɗin? A ba zai yiwu ba.
Baba, dan girman Allah, dan Muhammadu Rasulullahi ki haƙuri. Na rantsi da Allah baba, ba dan kika gaya min ba sai in ce wallahi ba ai haka ba. Saboda yarinyar ni da kika ce min tana rawar bungalo, ni kai abin gaskiya gaskiya babu, ni ban ji daɗin wannan magana ba, na rantsi da girman Allah.
To ido na na gani da ido na ba zuwa aka yi aka gaya mu.
Amma baba, dan girman Allah, dan girman Allah, kin gani baba, na ɗauke ki kamar mahaifiya ta ɗauke ki. Ki bar min wuƙa da rawa a hannuna, ni zan je in same ta, na rantsi da Allah sai na kashe ta ta wasa.
A'a, kaka kashe ta, ni na sa malam ma ya sake ta.
Ya sake ta?
Eh. Ya sake ta dan ba za ta haifa mana ƴaƴa ƴan rawan disco ba.
Shi yasa na ji karatu na sama da ƙasa.
A'a.
Ashe abin da ke faruwa kenan a gidan Hajiya. Dan girman Allah baba, dan Muhammadu Rasulullah ki taimake ni dan.
A'a, kaga dakata ka je.
Kai. Ha baba.
Kaga, ai kai ba ruwanka, kai ba kai laifi ba.
Kai.
Kai ba laifin da kai mun, ka gane?
Amma dai baba.
Ba kai min laifi ba. Ka ci gaba da hulɗarka da malam da yadda kake zuwa ana gaisawa ana mutunci, ka ci gaba.
Baba.
Amma dai Huwaila kan ba ita ba gidan malam.
Ai mun tsaya ce yarinya. Na rantsi da Allah baba, ni da kin ƙyale ni. Ka gaskiya baba, ni ban ji daɗin jin wannan kalamun ba, na rantsi da girman Allah.
Ba komai, ba komai, ba ta da ɗa'a.
Amma ki haƙuri, ki haƙuri baba.
Ba ta da ɗa'a.
Zan je in same ta, zan je in same ta baba, ki haƙuri.
Ko ka same ta fa magana bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Ka amma ban ji daɗin jin wannan magana ba.
Bakin alƙalami ya bushe. Na riga na ce malam ya sallame ta.
Amma baba, da kin sani ake shawara da ni baba. Da kin sani kafin ki sa malam ya sake ta, sai ki shawara da ni.
Ba komai.
Baba baba.
Ba komai.
Kai baba, ban ji daɗi ba.
Eh dama ina ku za ka ji daɗi ka samu da kake jika makoshinka. Ai ba za ka ji daɗi ba. Ma dai ta tafiyar ta dai shi ya fi mana sauƙi. Haka kawai ana bai aure ba bai aure ba ya zo ya aure kuma abu ya zo ya dame shi. A ba zai yiwu ba, zai yiwu ba. Ina zaune da raina da lafiyata? A'a. Da sake. Ina.
Gafara dai. Waila! Waila! Yawwa. Waila. Lafiya lau. Ba gaisuwa ce ma ta kawo ni ba. Waila, me yasa ba kya jin magana ne? Eh Waila. Duk abin da ake ga miki Waila, ke ba za ki ji abin da ake ga miki ba, ke abin da kika tsara yi shi zaki ko? Saboda ke ba ki da na gaba ne, ke baki san darajar na gaba ba ne?
To, yaya tsakani da Allah ko da yaushe shi ba shi da aikin yi sai dai faɗa, sai dai nasiha, sai dai in ya gama ya hauce min in dafa masa girki, babu wani nishaɗi, babu komai. Na zan iya.
Ba za ki iya ba. A gida me kika ga ana yi? Abin da kika ga ana yi a gida ke ba za ki iya masa nan ba? Ba za ki iya masa nan ba? Ki duba irin alatin da suka saki a ciki, duba irin abubuwan da suka miki. Ke dan darajar wannan abun ma ke ba za ki ɗaga masa kafa ba? Eh, mutumin nan duk abin da kike so shi yake miki. Mun na fa ganin shi kullum sai ya shigo da leda, kullum sai ya shigo da leda a gidan nan. Ina gani, ni shaida ne, amma duk abin da ake miki ke biki gani ba, sai abin da kike so shi zaki. Ko? Ko? Waila, Waila, idan kika lalata auren nan, ba kin lalata shi ma ko? To kin lalata shi sai ga inda zaki shiga. Sai ga inda zaki shiga, kar ki tinkaro gidan nan, idan kika tinkaro gidan nan, gidanmu, wallahi ranki sai ya ɓaci. Da an ɗan sauke mu wani kaya da yake kaina, da kika dawo nan na ɗan samu sa'ida, shine yanzu kika sake dawowa zaki hau kaina. Waila na da ki, na da ki, ba na son ki Waila. Ba na son ki, ba na son ki Waila. Wallahi kin cuce mu.
Uwaila. Uwaila.
Na wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya. Ina me kike yi? Hmm?
Ina ɗaki ne ina.
Kina bacci?
A'a.
Oh, to. To, nace baki ga takarda ba ne? Bai baki takarda ba ne?
Bai bani ba.
Ya?
Bai bani ba.
To kila tun da ya fita ma baki ma shi leƙo falon kika ga me ke ci falon ke ciki ba. Ko? To ga takardar can ɗauke.
Ma wata mece ce?
Ta sakin ki ce. Tafiya zaki kuma. Eh. Ki ɗauka mana. To, a je gida a yi rawar disco. Free. Kin ji ko? Fita, ta tarka ki. Kin ga dama baki zo da komai gidan nan ba. Kin gani? Ki tafi ɗakin ki can. Ɗaya ɗakin nan. Ki je ki ɗauki mayafinki, ki kama hanya ki tafi. Kina ji ko? Sauran ragowar kayanki wanda kika zo da shi daga gidanku. Idan muka gama muka dudduba, za a tsitsince miki a kai miki gidanku. Kan ƙara ganin ƙafarki ko a ƙofar gidan nan. Wuce. Wuce na ce! Ba disko ba? Gashi ki je gida ki firi ki diskon ki yadda ranki ya ga dama. Ki abin da ranki yake so. To, alhamdulillah. Sadiya. Sadiya. Ina so in gaya miki. Ki bi mijinki. Ki zauna lafiya da mijinki. Ina yi bari na bari. Abin da yake so a zuciyarki ki fi shi son abin ma. Abin da ya san baya kika san baya so, to ki fi shi kin wannan abu. Kina ji ko? Kar ki bani kunya. Dan Allah dan Annabi kar ki ban kunya. Kin ga na ganki da ladabinki da biyayyarki. Kin gani? Na ga ke mutuniyar kirki ce, kin samu tarbiyya a gidanku. Dan Allah kar ki zo ki canja ra'ayi. Ki zama wani abu kuma daban. Ki ban kunya. Kin ji kan ko?
Na ji Umma.
Ki zauna lafiya da mijinki. Banda yawe-yawen gidan ƙawaye. Banda tara ƙawaye a gida. Dan duk su ma irin wa'annan sukan koya mutum wata tarbiyya daban. A daga ta yau ke za ki yadda da wannan, yau zan yadda da wannan. To ba haka ba ne, ba ke suke so suke yi su kore ki daga gidan ki ga sun dallabo sun ce kuma shi suke so. Kin gane ko? Dan haka kin gane mijinki dai mutum ne mutumin kirki. Duk da an ce baka yaban naka, amma da alama idan ka ga abu dole ka yaba. Kin gani ba mai son tashin hankali ba ne. Kin gani ko? Dan haka dan Allah dan Annabi Sadiya, ku zauna lafiya.
Insha Allah kuma ba za a samu matsala da ke.
To, ki kula, ki kula da abincinsa, ki kula da tsafta.
Na ji duk abin da kika ce.
Kin ji ko? Yau, dan Allah.
Insha Allah.
Allah ya zaunar da ku lafiya.
Amin.
Kai kuma ka riƙe ta bisa amana, amana aka baka. Ka riƙe ta tsakani da Allah.
Babu laifi.
Duk abin da kaga ta yi wanda ba daidai ba ka ɗan nuna mata, ka sa ta a hanya. Da kaɗan da kaɗan da kaɗan tana fahimtar ka har sai kaga ta gane abin da kake so da abin da baka so. Ka ji ko?
Masha Allah. Masha Allah.
To don Allah a zauna lafiya. Ina yi bari na bari. Yawwa. Allah ya sanya albarka a cikin auren.
Mun gode.
Amin.
Allah ya ba ku zuri'a ɗaya ba.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Alhamdulillah.
Uwar gida ya ne? Wannan gashi dai da na ce a ranga nan naɗe shi ana saka shi cikin ankwali ba za a daina ba kenan.
Ai da na ga ba fita zan yi.
To in ba ki fita shaidanu ba su cikin gidanki.
To yaya?
Ba komai. Me za ka ci?
Da kuwa?
Ba komai ba. Da za ka zauna da yunwa kana da ni a cikin gidan nan.
Da komai.
Gaskiya ba zan yarda da wannan tsarin ba. Ya kamata a ce ka ci wani abu. Tun da safe ban ga ka ci abinci.
Me kika dafa?
Tun kafin na shigo gidan nan Hajiya ta sanar da ni kana son tuwo. Shi ne.
Tuwon kika yi? Ki kama shi. Dare.